Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa afdalus salatu wa atammu taslim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa radiyallahu ta'ala anis sadati tabi'in wal ulama'i al amilin wal a'immati al arba'ati al mujtahidin wa muqallidihim bi ihsani ila yawmiddin wa ba'd. Ramadan a lokaci na wanda yake maɗaukaki, kuma wani lokaci na wanda ake samun falala tare da shi, kamar yadda ya zo a cikin wani hadisi manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce, wanda don Ramadan ya kama har ya ƙare bai ayyuka waɗanda zai samu shiga aljanna ba, to babu shakka wannan mutum ya taɓe. Domin Ramadan an nuna farkonsa rahama, tsakiyarsa gafara, ƙarshensa ‘yantawa daga wuta. Kuma manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa bisa ga hadisi wanda ke alƙudusi, Allah yana cewa azumi dukkan aikin ɗan adam nasa ne, ai ma'ana an yi bayanin falala wadda za a bashi. Ya ce sai azumi, azumi nawa ne kuma ni ke sakawa da shi. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ya zama ranar da ɗayan ku ka azumi, to wato har wani ya so ko ya yi faɗa da shi ko ya faɗi waɗansu maganganu game da shi, ya ce to ce ni azumi ni kai, ni azumi ni kai, don ya mai ishara ga cewa mai azumi bai kamata ya yi zage-zage ko ya yi faɗa da wani. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mai azumi yana da farin ciki biyu. Farin ciki na ɗaya idan ya buɗe baki, zai farin ciki da ya kai ƙarshe ya samu lokaci na shan ruwa. To farin ciki na biyu in ya haɗu da Allah maɗaukin sarki. A wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa dukkan aikin ɗan adam ana saka ma abu ɗaya zuwa 10, daga nan har zuwa 700. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to Allah yana cewa sai azumi, azumi nawa ne kuma ni ke sakawa da shi. To yana da kyau idan wata ya kama aka ce an tabbatar da ganin wata, babban abin da akan mutum shine yayi niyya, kuma niyya ana yin ta da dare. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce man la yubayti siyamu fala siyama la, wanda bai kwanda niyya azumi ba babu azumi gare. Sannan ba ka cewa wata bai tabbata ba ka ce kayi niyya ka kwanta, domin ko da kayi niyya in dai ba a tabbatar da ganin wata ba, aka waye gari aka ce ai an ga wata, ga ya baka ci ba baka sha ba, to wannan niyyar ba ta isan ma. Amma za ka kame baki daga cin abinci da shan abin sha, in Ramadan ya wuce karamka wannan. Mai azumi abin da ya kamata ya lizimta bayan kame bakinsa daga faɗan maganganu na alfasha da abubuwan da ba su dace ba, to zai lizimci karatun Alƙur'ani a cikin watan Ramadan. In Allah ya ba shi iko ya sauƙi Alƙur'ani gaba ɗai, alhamdulillah. In kuma har bai iya karatun Alƙur'ani ba gaba ɗai, to akwai surori masu falala da ayoyi irin su Ayatul Kursi, irin su kuma ayoyi biyu na ƙarshe na ƙarshen Suratul Baqara, amana rasulu har zuwa ƙarshe, da irin karatun Suratul Fatiha. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wata sura a cikin Alƙur'ani da aka sabkat ko a cikin littattafai da suka gabata wanda ya kai darajarta. Da yana Suratul Ikhlas, qul huwallahu ahad, wanda karanta ta sau ɗaya kamar mutum ya karanta kashi 1 cikin 3 na Alƙur'ani. In mutum ya karanta ta sau biyu kamar ya karanta kashi 2 cikin Alƙur'ani. In ya karanta ta uku kamar ya karanta Alƙur'ani gaba ɗaya. Da dai irin karatun Suratul Kafirun, Suratul Ikhlas. Haka ana buƙatar mai azumi ya lizimci zuwa wuraren tafsiri inda ake fassara littafin Allah. Ana buƙata ga mai azumi ya lizimci yin zikiri, irin zikirin subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ahabbul kalimi ila Allah arba, dance mahi zama abin so a wurin Allah kalimomi huɗu, su ne subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar.
Irin subhanallahi bihamdihi, subhanallahi alazim. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce kalimatani khafifatani ala lisani thaqilatani fil mizani habibatani ila rahman. Akwai kalimomi biyu masu sauƙin faɗa ga harshe, masu nauyi a cikin sikeli, abin so a wurin Allah, subhanallahi bihamdihi, subhanallahi alazim. A babban al'amari kuma ga wanda Allah ya hore ma shine taimaka ma masu azumi a wajen buɗe baki ko kuma wajen sahur. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda duk ya taimaka ma mai azumi ga abin da zai buɗe baki da shi, to Allah zai ba shi lada shi mai azumin, ba tare da shi mai azumin an rage mai wani abu daga cikin lada ta ba. To in Allah ya hore ma a taimaka masu azumi ko da abinci wanda addafaffe ko da ɗanya abinci, wannan lada mutum zai same ta. Kuma an ambaci buɗe baki saboda nan shi mai azumi ya fi samun wahala tun da ya yi ne da azumi, amma ko da abincin sahur na shi ma ya shiga cikin wannan bayani. Saboda haka dai a gaba ɗaya taimaka ma mai azumi da abin da zai sauƙaƙa masa azumi, to wannan yana da lada mai yawa. To wannan musamman idan Allah ya kai hore ma ya zama kana da wuraren da kai don a zo jama'a su buɗe baki, alhamdulillahi, wannan shine babban al'amari. Bayan wannan ana buƙatar mai azumi, wato a lokacin azumi, ya lizimci tarawihi, ita a sallah asham. In mutum na iya abita shi kaɗai dogon karatu, alhamdulillah. In ba iya shi sallah a cikin jam'i. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man qama ramadana imanan wa saban gufira lahu ma taqaddama min zambi. Wanda yayi tsayuwar Ramadan shina mai imani da Allah yana kwaɗayin lada, an gafarta masa abin da ya gabata waɗanda an na zunubansa. Saboda haka ana buƙatar mai azumi ya lizimci a sallar tarawihi, in ma a cikin jam'i in bai iya karatu dogo, ko kuma shi kaɗai idan ya kasance yana iya karatu wanda yake abin nan mai tsawo. Haka ana buƙatar mai azumi bayan taimako ya lizimci yin sadaka, musamman ga waɗanda suke marasa galihu da dai sauransu. To waɗannan su ne abubuwan da ake buƙata mai azumi ya zama ya lizimta. Babban al'amari shine kame harshe. Don manzo sallallahu alaihi da yawa ya ce mai azumi bai da wani rabo a cikin azuminsa illa yunwa, saboda mi ya yi maganganu a cikin azumi waɗanda ke ɓata azuminsa. Ya ce da yawa mai azumi kuma wanda ya tsayuwar dare bai da wani rabo illa tsayuwar da ya yi, saboda mi ya ɓata ibada ce ta tsayuwar dare da riya. Saboda haka azumi idan mutum ya yi shi yadda Allah maɗaukin sarki ya ambata, zai zama masa kariya daga wuta. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku waɗanda suka yi imani, an farlanta azumi gare ku kamar yadda aka farlanta shi ga waɗanda suka gabace shi ku, la'allakum tattaqun, ko za ku samu takawa. Takawa shine zai zama ma kariya daga sabon Allah. In ka samu kariya daga sabon Allah, za ka samu kariya daga wuta. Manzo Allah ya ce asiyamu junna, azumi garkuwa ne daga wuta.